Ɗaya daga cikin malaman da ake faɗi na daga cikin malaman nan Larabawan nan, sai aka ce masa ai ga shehin Afirka nan. Sai ce yawa dama an gaya masa balash are ne kuma sufi ne. To yana da abin da yake so ya tattauna da shi a jikin ɗakin Ka'aba. Ya ce ina zaune da wurdina, sai kawai sai ya zo ya zauna, sai ce min ya shehu, na zo in maka tambayoyi wanda na san ba ku da amsansu. Shi ya ce to bismillah, menene tambayanka? Ya ce tambaya na da nake so na yi maka shine duk wanda bai yi imani Allah yana sama ba, yana zaune akan al'arshi, Allah subhanahu wataala ya tare a cikin sararin samaniya, wannan ba mumini ba ne. Duk wanda bai yi imani da haka ba, wannan ba musulmin kirki ba ne, imanin sa ragagge ne. Shi ya ce to menene dalilinka? Sai ya ce dalili na na farko, Allah ya ce ar-rahmanu alal arshi istawa. Sannan kuma ga hadisin yanzu rabbuna, sannan ga hadisin inna Allah ta'ala khalaqa sab'a samawatin kaza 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 fakhtara sabi'ata, ga hadisi kaza. Ya dinga ɗauko hadisi wanda in ya karanta su ga baki ɗaya shine fahimtan yana komawa ne a kuskuren fahimtar da wannan ayoyi da kuma hadisan yanda ya musu fahimta na kuskure. Shubran ya ce to duk wannan hadisi da ka karanto da ayoyin da ka karanto mun yi imani da su, ba mu jayayya da su wa'annan duka mun yi imani. Amma abin da ka ce Allah yana sama, ya ce akwai fa wasu ayoyi wanda su kuma sun tabbatar da Ubangiji kuma yana tare da mu yanzu. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Yace mu ko Allah ya ce yana kusa da mu, shi kuma sararin samaniya mun san yana nesa da mu. Sannan ayoyi sun tabbatar Allah ya ce wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilah, Allah ne a sama kuma Allah ne a ƙasa. Ga Allah ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil barid wa nahnu aqrabu ilayhi minkum. Duk wayannan ayoyin ka juyar da su. Fahimtan ku da ku ce bi ilmi. Shi ya ce to amma ina so in tambaye ka, wai al'arshin nan menene a wajen Ubangiji? Yace al'arshi wato abin zaman Allah ne, kujera kenan ko? A'udhu billahi wal iyazu billahi. Shi ya ce to ban tambaye ka, alhamdulillah yanzu muna nan garin Makka, wannan ɗakin Ka'aba me sunan shi? Ɗakin Allah. Ko ba ɗakin Allah sunan ɗakin Ka'aba ba? Sai ce to in tambaye ka mana, dan Allah yanzu idan mun buɗe ɗakin nan za mu ga Allah a ciki? Tunda al'ada ta ce al'arshi ai kujera ne, dole a samu Allah a zaune. To tunda ɗaki ɗaki ne, ya kamata a same shi a ciki. Yace to al'arshi na cikin sararin sama ne, mu ba mu je mun gani ba. Yanzu duk wannan bayanin ayan ya zo a rikice, amma kuma a ɗakin Ka'aba ga mu gashi. Idan har ka ce eh za mu je mu buɗe in da mu gan shi, ce kai gaskiya ba za mu gan shi ba. Ya ce ka yadda ba za mu gan shi ba bayan ɗakinsa ne? Ce idan dai kujera za a ce wajibi sai an samu mutum a kai, ai ɗaki ne zama wajibi sai an samu mutum a ciki. Sai ce to yanda kake ganin ga ɗaki Allah ya ce ɗakinsa ne, kuma ka je ka buɗe ba za ka ga Allah a ciki ba. Ya ce ta yi ma idan mun ji al'arshin ma ka duba sai ka ga ba Allah a kai. Ya ce na biyu Allah yana gaya mana cewa faƙala lahum rasulullahi naqatallahi wasu ƙuyaha. A ƙur'ani dai Allah ya ce mana hazihi naqatullahi, wannan taguwar ta Allah ce. Menene taguwa kan? Abin hawa. Yace yanzu kana tunanin naqatullahi idan mun duba za mu ga Allah yana kai doro doro ta yawo da shi? Yace kai ina, Allah baya hawa kai. Yace to idan har abin hawa da ya kamata ka hau kaza ga Allah ya ce yana da shi, kuma in mun duba ga ta a duniya ba za mu ga Allah ya hau kai ba. Sai kuma muna kawo tunani ma al'arshi cewa dole sai an samu Allah a zaune a kai. To da irin wayannan tambayoyin shi ya ce da na dinga masa tambayoyi da kansa sai shiru kaman ya mutu, domin babu amsa, an buge munkiri da amsa ɗaya tak an buge shi. Wannan haka tafiyan aqidan asha'ira yake, tafiya ce wacce ana haɗawa da ilimi kuma da hankali. Ba tafiya ba ne wanda zaka zo kai ta faɗin abu wanda yaro ƙarami in ya tambaye ka sai ka ruɗe. A zamanin da duniya an fahimci cewa juya take yi, ka ce Allah yana sama, wani sama, saman da in ta juya ko saman da in ta yi ƙasa, a wani sama ne tukunna?
A zamanin da ma an gano ma saman kai da kake maganan ma duniyan ga baki ɗayan an auna, yanzu zamani ne wanda muna maganan ilimi ne, masana geography, masana physics, masana ilimai science sun gano ilimai.
Kana taratkan.
Kana tarakta, eh, Allah ce suna ɗaya kutuku ya ce fafataknahuma.